Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Malama Ladi, wanda marubuciya Nafisat Ismail ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ita kuwa Ladi farin ciki ne ya cika ta sosai. Tuni ta saki gaye tana kallon sa fuskar ta yalwace da murmushi. Yayin da shi kuma ya kamo hannunta duka biyun yana share mata hawaye. Su Baba Wuro sun kasa yin magana illa kallon su da suke yi jiki a sanyaye. Ganin sun rungume juna kuma sai suka ja ƙafafuwansu suka fice a zauren. Sosai su Gaye suka rungume junansu kamar za a ƙwace su. Sai da maganar ma ya ratsa kunnensu kafin suka ɗago suna kallon ta. Ranta a ɓace ita ma take kallon su. Sai ta ce, wato kin zaɓi wannan a kanmu ko Ladi? Ina tarbiyyar da muka ba ki, ina ƙaunar da kike mana? Yanzu shi kenan namiji ya raba mu dota. Yanda maman take kuka ne ya sa Ladi jikinta ya yi sanyi ƙalau. Zuwa wajenta ta yi ta rungume ta ita ma tana kuka. Cikin kukan take cewa, ma ina son sa. Ku fahimce ni, ba zan iya rabuwa da shi ba, kin gani Allah na son mu tare, shi ya sa ya bani ciki. Ma, don Allah ki yi haƙuri ki yafe min. An ki roƙa min Baba ya yafe min. Shi kenan, tunda ba za ki haƙura ba, ki zo ki ɗauki kayanki sai ku wuce. Ma ta furta tana share mata hawaye, sannan kuma ta juya ta shige ciki. Kallon Gaye still ta yi tana hawaye, sai kuma ta sakar mishi murmushi tana cewa, zan ɗauko kayana. Har ta juya kuma sai ya riƙo ta yana kallon ta tare da ce mata, you are really pregnant? Baki ta washe mishi tana gyaɗa mishi kai, da sauri ya kai hannunsa a cikinta yayin da farin ciki ya yalwata a fuskarsa. Da gaske. Dariya ta mai nuni da farin cikin da take ita ma, sai ta janye hannunsa tana juyawa ta shige gidan. Babu jimawa sai ga ta da jakarta a hannu. Amsar mata babbar jakar ya yi sannan ya riƙe ta suka fice. Su Baba Wuro da ke waje suna faman jiran su sai suka bi su da kallo kawai suna kallon su. Sun kasa cewa komai, ba su da bakin magana illa bin su Gaye da idanu da suke faman yi. Shi ya ce musu su tafi, hakan ya sa suka ɗunguma suka wuce suka sami keke napep. Ya ɗauke su ya kai su wajen samun mota suka hau suka nufo Zaria. Dan shi Gaye ya ƙi yarda su sake zama ko na mintoci ne a garin. Burinsu kawai su tsinci kansu a gida. Sai kusan ƙarfe 10n dare suka shigo Kaduna, kuma ba su tsaya a ko'ina ba sai da suka dira a gida. Lokacin gaba ɗaya ko'ina tsit an yi bacci. Amma a haka suka wuce gida, mai motar da ya ɗauko su aka kai shi gidan mai gari ya kwana. Tunda suka buga gida Inno ta je ta fito tana tambayar wane ne. Jin su ne sai ta buɗe cike da mamaki tana cewa, ikon Allah. Ku ne tafe wannan tafiyar dare haka? Ba kwa bari sai da safe ku ƙaraso Abdallah? Wannan ai ganganci ne, yanzu har da Ladin kuka dawo. Ta yi maganar tana ɗan kallon Ladin da take jingine da jikin Gaye, gaba ɗaya ta gama galabaita. Idanuwanta ma a rufe suke. Ta sake cewa, me ya same ta ne Abdallah? Inno, ba ta da lafiya ne, tun a mota ta yi amai kuma ta ƙi cin komai. Yanzun ma barci take yi na tashe ta da muka Yanzun ma barci take yi na tashe ta da muka dawo. Subhanallahi, cewar Innan tana matsa musu a hanya. Ta ce, ku shigo da ita, ku zo ku wuce. A haka ya kama ta tana jikinsa suka wuce ɗaki, har ɗakin Inno ta raka su. Sai da ta ɗan ɗauki mintoci sannan ta fito ta shiga ɗakinta. Ta sauko sauran tuwon ta ce ya ba ta, kar ya bar ta da yunwa, ga shi babu magani bare a ba ta. Amma dai ka lallaɓa ta har sai ta ci don Allah, don daga gani jikin nata yana matsa mata. To kawai ya ce da ita yana amsar kwanon tuwon ya ajiye. Sannan ta yi musu sai da safe ta wuce. Shi kuma ya rufe ƙofar kafin ya dawo ya ɗaga ta daga kan gadon da take kwance ya ajiye ta a jikinsa. Cikin rarrashi yake ce mata ta buɗe ido ta ci ko kaɗan ne. Amma ta ƙi, don kuka ma take son saka mishi. Duk yanda ya so ta ci ta ƙiya, dole ya ƙyale ta. Ya kwantar da ita, nan da nan ta samu barci tunda shi ne a idanunta. Shi kuma ya zauna ya cinye tuwon saboda mugun yunwa yake ji. Bayan ya gama ya wanke hannu da baki. Sannan ya rage kayan jikinsa, ita ma ya rage mata. Ganin tana ta zufa sannan ya kwanta ya rungume ta sosai a jikinsa har yana ajiyar zuciya.
Sosai ya yi kewarta a kwana ukun nan da ba su kasance tare ba. Ya yi kewar ɗumin jikinta domin sosai yake matuƙar buƙatar ta. Amma kuma ganin yadda ba ta da lafiya dole ya haƙura, ga jikinta ma kamar garwashin wuta. Tun yana iya jurewa yana manne a jikinta dole ya zare nasa jikin saboda zafin ya matsa. Sannan ya samu ya yi barci. Washegari haka suka tashi da jikin Ladin ya ƙi daɗi. Komai ta sa a baki amayar da shi take yi, ga tsananin zazzaɓi da ya rufe ta sai karkarwa take. Kallo ɗaya Inno ta yi mata ta gane tana da shigar ciki ne, shi ya sa farin cikinta daban ne a lokacin. Sosai take murna wanda har ta kasa ɓoyewa. Shi kuma ganin haka Gaye duk ya damu yake ce mata, haba Inno, kina ganin ba ta da lafiya amma kike murna, yanzu wannan abun murna ne? Dariya ta yi ta ce, ai kuwa abun murna ne Abdallah. Yo gani na yi mun samu ƙaruwa don na san shi ne yake wahalar da ita. Shi ma murmushi ya yi don sai yanzun ya tuna ta ce mishi tana da ciki. Da sauri ya washe baki ya ce, ai kuwa Inno ta ce min tana da ciki. Na manta ne ban faɗa miki ba, ki ce shi ne ke wahalar da ita. Ƙwarai kuwa Abdallah na, ai da zarar mace ta samu ciki to sai ta yi laulayi, duk da kowa da kalan nasa. To Inno ni dai kai ta asibiti zan don a sake tabbatar mana, sannan ma a duba ta. Kin ga tana shan wahala, wunin yau gaba ɗaya fa bata ci komai ba. Duk na damu wallahi. Kar ka damu, haka abin yake. Ai ko ka kai ta ba za ta taɓa bari ba in dai mai laulayin ne. Sai dai a samu sauƙi, yanzu ku shirya sai mu je gaba ɗayanmu. Don ƙafata ƙafarku. Ta yi maganar cikin farin cikinta. To Inno, mu bari zuwa anjima idan ta tashi a baccin. Haka ne kuwa. Kar ka tashe ta, bari in je ni ma in kwanta, idan ta tashi sai ka yi min magana. Da haka ta fice ta bar su a ɗakin, shi kuma Gaye yana zaune ya tasa ta gaba sai murmushi yake yi. Tunani kawai yake yi ya kusa samun ɗa, hakan ke saka shi annashuwa da murna ba kaɗan ba. Allah ya gani yana son yara, shi ma zai zama baba. Bare yanda ya kasance shi ɗaya a gida, dole ne ƙaunar yara ya shige sa. Bayan ta tashi har wanka ta yi sannan suka ɗunguma suka tafi, sai da suka shiga cikin Kufena kafin suka samu keke napep ya kai su asibitin Musulmi na nan ɗan Magaji. Bayan duk sun cike ƙa'ida sannan suka samu ganin likita. Ya duba ta ya tabbatar musu tana da shigar ciki na wata 1 da sati 2. Murnarsu ya sake daɗuwa sosai, sai farin ciki suke yi, har ita Ladin murmushi take zubawa. Sai da aka kwantar da ita aka ƙara mata ruwa. Saboda jikin nata babu ƙwari sosai, musamman ma yadda ta zubar da jini a can garinsu. Kuma sun tambaye ta duk ta faɗa musu. An ƙara mata ruwa leda 2 sannan aka haɗa mata magunguna aka kuma ba su shawarwari da sanda za su dawo awo idan lokaci ya yi. Ƙarshe sai bayan magariba suka dawo gida. Har Kera ta zo gida amma ba ta same su ba, ta yi zaman jiran su but shiru. Ko da ta tambayi maƙota ba su ce mata ga inda suka je ba. Haka ta tafi da zummar gobe za ta dawo, ranta duk a ɓace yake sabida abin da Ladin ta yi. Ta zaɓi wani banza bare a kan iyayenta. A lokacin da ma ta kira waya tana sanar mata tana kuka sosai abar tausayi. Ita ma ta shiga damuwa ta yi ta nanata maganar a ranta. Gani take yi Ladi ba za ta taɓa aikata wannan ɗanyen aikin ba idan har ba hure mata kunne aka yi ba. Shi ya sa ta zo gidan ta ji da bakinta kuma ta shawo kanta su koma. Dan ma ta kasa haƙura ta ce mata ta je ta sake tausarta, ƙila yanzu za ta haƙura ta dawo gare su. But ga shi babu su, shi ya sa ta bari zuwa gobe za ta sake dawowa. Washegari Kera ta zo gidan, a lokacin Gaye ya fita wajen aiki tunda ranar Lahadi ne babu makaranta. Ya lallaɓa ya fice ganin jikin Ladin da ɗan sauƙi kuma ya kwana 2 bai je ba. Tun tafiyar Ladi dole yanzu ya tafi kar aiki ya musu yawa. Duk da dai bai da wani matsala domin ma ya sanar da Alhaji Aƙilu dalilin rashin zuwansa. Ya ce mishi babu komai, ai kamfani yana hannunsa ba sai ya kira shi ba. Duk sanda ya dawo inda suka je ɗin sai ya dawo bakin aiki. Shi ya sa yau ya leƙa duk da dai bai fita da wuri ba, kusan ƙarfe 11 saura ya fita. A lokacin ne kuma Kera ta zo gidan, ko gaisawa da Inno ba ta yi ba duk da kuwa ita ta yi mata sannu da zuwa. Sosai take jin haushinsu domin gani take yi su suka hure ma Ladi kunne har ta yarda da su. Ta san halin Ladi, tana ƙaunar addininta, babu abin da ya haɗa ta da musulmai, amma sai ga shi Muslim take aure. Haka da ta shiga ɗakinta ga Ladin a zaune tana shan fate.
Sai ta bi ta da kallo fuskarta a haɗe tana ƙare mata kallo ta ce, lallai kam kin samu duniya Ladi, yanzu ke ko kunya ba kya ji wato abin da kika aikata kenan? Ladi ta kasa magana illa kallonta ita ma da take yi. Kuma ta kasa ci gaba da shan faten nata duk da yawun da sai tsinkewa yake yi kasancewar bata jima da fara sha ba. Ita kuma ta shigo. Zama ta yi a kan sofa tana ƙara cewa, ina magana kin yi banza da ni, ko maganar ma an hana ki ki yi min ne? Anty, me kike cewa ne? Waye zai hana ni miki magana? Oh, na sani? Ai dole a hana ki tunda kina zaune da marasa hankali. Har mijinki ya samu ƙwarin gwiwar da zai iya shaƙe min miji ko? Shiru tai tana sake zubo mata idanu ba ta da bakin magana. To shi kenan, ni ba wannan ya kawo ni ba. Mata kira tana kuka in zo in ba ki haƙuri ki koma gare su. Ladi, mene ne wannan mutumin yake da shi da har ya hure miki kunne? Kika yarda kika bijire wa iyayenki. Ban taɓa tunanin ba ki da hankali ba sai yanzu Ladi. Kin amince ki rabu da kowa naki akan waɗannan ƙabilun? Da ma a ce Kiristan ne babu matsala ko ba ki auri Joshua ba. Ki dawo da hankalinki jikinki Ladi. Iyaye ba abun wasa ba ne, waɗannan za su iya rabuwa da ke wata rana. Amma mu muna tare da ke, but idan kika zaɓe su mu za mu rabu da ke. Wata rana za ki ce na faɗa miki domin sai kin yi kuka da idanunki. Za ki yi da na sanin amincewa musulmi wallahi. Sai ta ja numfashi tana rage murya cikin lallami ta ce, please Ladi, ki yi tunani akan abin da nake faɗa miki. Ki bar wannan auren ki yarda ki bi ni gida. Hakan zai fi miki kuma za ki tsira da darajarki. Tunda ta soma maganar Ladi take hawaye sosai ita ma take cikin damuwa. Saboda abin da ta aikata. Har da shi ne ya sa ciwonta ya mata yawa, ta kasa fitowa fili ne. Bare ta nuna wa Gaye abin da ke damunta. Amma zuciyarta cike take da dana sanin abin da ta aikata, amma kuma ɓangaren soyayyarta da Gaye ya fi rinjaye, ba za ta iya rabuwa da shi ba. Komawa iyayenta daidai yake da rasa Gaye a rayuwarta, kuma gani take yi kamar ba za ta jima ba za ta mutu. Saboda ƙaunarsa shi zai kashe ta. Ko daidai da rana ɗaya ne ba ta jin za ta iya rabuwa da shi. Za ta iya jurewa komai idan har za ta zauna da shi. Shi ya sa yanzu ta yanke shawarar manta iyayenta. Domin ta san wata rana za ta koma gare su dole za su yafe mata. Tana ji a jikinta ita ɗin ɗiyarsu ce, ko me za su yi mata sai ta je wajensu. Amma idan ta rasa Gaye ta san ta rasa shi ne na har abada. Ba za ta taɓa komawa wajensa ba in dai suka rabu. Shi ya sa da Kera ta dame ta da maganar ta tashi su tafi sai ta share hawayenta tana kallon ta ta ce, ni ba zan iya bin ki ba anty. Na zaɓi mijina a kan iyayena. Sai ta ja shashsheƙa tana ci gaba da cewa, Baba ya kore ni ya ce kar in ƙara dawowa. Ba zan iya komawa ba kuma. To amma ai idan kin rabu da auren nan Baba zai yafe miki. Sai ta taso ta dafa kafaɗarta da cewa, please Ladi, ke ba ƙaramar yarinya ba ce. Iyayenki suna cikin wani hali na rashin ki tare da su. Ki duba maganata ki taso mu wuce ki bar wannan auren domin za ki sami irin shi a duniya. Ba sai shi kaɗai ba, idan Joshua bai miki ba, ba kya ra'ayin shi, za ki iya samun irin mijinki a Christian. Girgiza kanta Ladi ta yi tana ci gaba da zubar da hawayenta sosai, idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir ta ce, no aunty, ni ba zan je ba. Na ce miki na zaɓi mijina a kan komai. Well, tunda kika ce ni ma daga yau mun rabu na har abada. Kar ki sake zuwa gidana, ni ma babu ni babu ke. Kin ji na faɗa miki ko? Ta yi maganar a fusace sosai. Ladi ta ƙi ce mata komai illa ƙasa da ta yi da kanta tana kuka. Ita kuma ta wuce ta fice a ɗakin ranta a mugun ɓace. Ganin ta a haka shi ne Inno ta shigo ɗakin da sauri domin duba Ladin. Kuka ta zo ta tarar da ita tana yi, hankalinta ya mugun tashi, a tunaninta wani abin Kera ta yi mata. Ta yi rarrashinta domin ta faɗa mata ko mene ne but ta ƙi, kuka kawai take yi tana girgiza mata kai tare da cewa babu komai kuma ta ƙi yin shirin. Haba Ladi, kukan nan yanzu ba naki ba ne tunda kin ga ba ke kaɗai ba ce.
Idan kina saka damuwa a ranki za ki haifar wa kanki da matsala. Sannan ma haka jaririnki, don Allah ki daina kukan nan tunda yanzu ba ƙoshin lafiya kika cika ba, ki yi haƙuri duk da rabuwa da iyaye akwai ciwo. Amma ni na yi miki alƙawari za ki ji daɗin kasancewa da mu, ba za ki taɓa da na sani ba a rayuwarki. Za mu ɗauke ki tamkar jininmu, za mu maye miki gurbin duk abin da kika rasa. Ba za mu taɓa ƙuntata miki ba insha Allahu. Ba ki da damuwa da mu kin ji? Duk abin da kike so shi za ki yi a gidan nan, babu mai takura miki. Maganganun Inno su suka sanya ta samu nutsuwa har ta yi shiru ta share hawayenta. Inno sai sake tausarta take yi tana ba ta haƙuri. A haka ta fice a ɗakin tunda ta samu ta yi shiru. Har ta ci gaba da
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.